Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan jarida da kuma mutane waɗanda suke da alaƙa da 'yan jarida ko aikin jarida domin jin tarihinsu da tarihin rayuwarsu, tarihin gwagwarmayar aikinsu, alabashi su baiwa 'yan baya masu tasowa shawarwari ta yadda za su inganta aikinsu idan sun tsinci kansu a ciki. A wannan rana muna tare da Alhaji Ibrahim Garba Shu'aib, shugaban ƙungiyar wakilan kafafen yaɗa labarai a nan jihar Kano. Za mu ji tarihinsa, ko da yake daga farko zai fara sallama a gare ku, duk da dai na san wato kuma shine shugaban wato jaridar Prime Times News a Najeriya. Chairman ko shugaba, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Malam Abubakar, barka da rana, ina gajiya.
To, za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a masu kallo da saurare, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kasancewar kamar yadda kuka ji na faɗa, wato shine shugaban wakilan kafafen yaɗa labarai a jihar Kano, kuma shugaban wato kafar yaɗa labarai ta wato yanar gizo ko intanet, wato Prime Times News. Bisa al'adar wannan shiri akan ɗan so a ji tarihin rayuwa, yadda aka taso, inda aka haifi mutum da kuma karatun da ya yi har zuwa lokacin da ya tsinci kansa a aikin jarida.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko, kamar yadda ka gabatar, ni cikakken sunana shine Ibrahim Garba Shu'aibu.
Na'am.
An haife ni a garin Gwarzo da ke jihar Kano.
Na'am.
Sannan kuma na yi makarantar firamare da sakandare duka a garin Gwarzo. Daga baya na yi karatun diploma a aikin jarida.
Na'am.
Sannan sai na fara aikin jarida a wannan gari da ake kira da suna Kano.
Na'am.
So a cikin aikin da nake yi, sannan sai na koma Jami'ar Bayero ta Kano. Na je na yi karatun digiri, wanda bayan na yi wannan karatun na digiri a fannin Library and Information Science, combined honor na yi, Library Science and Information Science da kuma Political Science. So bayan da na gama, sai na ƙara komawa dai Jami'ar Bayero ta Kano, inda na yi postgraduate diploma a aikin jarida.
Na'am.
Daga nan kuma na ƙara komawa dai again ita Jami'ar Bayero ta Kano, inda nake karatun masters a game da hulɗa da jama'a, wato public relations.
Na'am. Na'am.
Sannan na fara aiki da wani jarida na jihar Nasarawa wanda ake kira da suna Nigerian News Day. So daga baya kuma, bayan na ɗauki tsawon shekara kusan 4 zuwa 5 ina aiki da ita wannan jaridar ta jihar Nasarawa, sai na samu aiki da jaridar This Day a matsayin wakilinsu a Kano, wanda cikin ikon Allah har yanzu ina aiki da kamfanin jaridar This Day.
Na'am. Na'am. To, a wace shekara ka fara aikin jarida?
So na fara aikin jarida ne a shekara ta 2020 da 2001, 2001.
Na'am. Na'am.
Kuma lokacin da na fara aikin jarida, na shiga ne da zeal. Zeal shine ban mai shigar kawai na shiga aikin jarida ba ne wai zan samu kuɗi ko don zan kai kaza ko ta a'a. Ni na shiga aikin jarida ne da zumma cewar ina so na ga na kai wani matsayi. Matsayin da nake so in kai kuwa shine ina so a rayuwata na saka a raina cewar ina son na aiki da kamfanin dillancin labarai na Associated Press, wanda cikin ikon Allah sai da na samu wannan aikin. Kuma har zancen da muke da kai ina aiki da kamfanin dillancin labarai na Associated Press, wanda bayan nan kuma da yake hanyoyi na Allah da yawa ce, shi yasa ko me ake so mutum zai fara a rayuwarsa ya yi shi yana da zeal, determination cewar ina so zan yi kaza. Ba wai kawai mutum idan sai ya rufe shi ya shiga aiki ne amma ba shi da wani buri da yake so ya cimma a rayuwarsa. To a lokacin da nake aiki da AP, sai kuma na samu wani aikin da kamfanin dillancin labarai na Reuters.
Na'am. Na'am.
So da na fara da Reuters, sai na ga cewa to ai ba zai yiwu ba, tunda two competing news agency ne, ya kamata in ɗauki ɗaya in bar ɗaya. Sai na aje Reuters, sai na ci gaba da aiki da AP. To a lokacin da nake ci gaba da aiki da AP, Na samu openings da dama, tunda na yi wa kamfanin jaridar New York Times labarai daga Kano.
Na'am.
Na yi wa kamfanin Washington, jaridar Washington Post, su ma na yi musu daga nan Kano. Da yawansu dai na yi musu report. Ina da alaƙa da su saboda ita harka aiki da kafar yaɗa labarai ta ƙasar waje, idan kai fara mu'amala da ɗaya, to idan suka ga gaskiyarka da ƙwarewarka, to haka za su ɗora a ci gaba da tafiya da kai. To yawanci na samu wannan abun. Akwai wani mutumina Bature wanda shi ya kai ni wannan gurin tare da taimakon wani editor ɗinmu da muke aiki tare da shi a This Day, ana kiran shi da suna Simon Kolawale.
Na'am.
To duk da taimakon su da taimakon Allah, su suka cicciɗa ni har na kai iya inda na kai a aikin jarida.
Na'am. Na'am. To, kamar yadda kai bayani akan cewar wato tun lokacin da ka taso aikin jaridan ma ka karkata a kai. Saɓanin wasu za ka ga 'yan jaridan sukan karanci wani fannin ne daban sannan kuma su tsinci kansu a ciki. Tuntuni wannan yake nuna cewar wato kana da ra'ayi ko sha'awar zama ɗan jarida a baya. To, a wannan lokaci misali ko a wancan lokacin, menene abin da yake burge ka ko kuma kake son ka cimma wanda ya ja ra'ayinka shiga wannan aiki?
Wato tun farko lokacin ina secondary school, commercial class na yi.
Na'am.
Kuma a 95 na gama secondary school.
A wace shekara kenan? Na'am.
So da casa'in da biyar sannan na gama secondary school.
Shekarar alif ɗari tara da 95. Na'am.
Na shiga secondary school a 1990, shekarar 1990, na gama kuma a shekarar 1995 a makarantar sakandaren Gwarzo kenan.
Na'am. Mm.
A nan na yi ƙaramar makaranta, a nan na yi babban makarantar sakandare. To lokacin ina babban makarantar sakandare na shiga aikin ajin commercial class. To lokacin ina ajin commercial class na yi karanci ai ɓangaren buga keken rubutu da kuma shorthand, wanda a tunanina tun a lokacin ina da sha'awa ta aikin jarida.
Na'am.
Kuma abin da nake sha'awa aikin jarida shine irin kaga an tura ɗan jarida ɗin nan ya je gurin ɗauko labarin yaƙi. To wannan abun ne shi ke burge ni a aikin jarida. Ba wai zuwa labari da interview da wani mutum a gida ko wani abu ba. Ni ina so in ga ina ɗauko labarin da mutane suke jin tsoron zuwa su ɗauko, to ni in je in ɗauko shi. Kuma cikin ikon Allah, ko da na shigo wannan aikin, ba zan manta ba lokacin da aka fara an yi wata 'yar hayaniya da mutanenmu ake yaɗa ana cewa 'yan Taliban, 'yan Taliban a wajen su Panshekara ɗin nan.
Na'am.
To lokacin nan farkon shiga na This Day kenan.
Na'am.
Kullum ina ƙoƙarin sai na bi ta wajejen na gano wani abu da zan iya zuwa a rubuta labari. Kuma a wannan lokacin akwai wani bature da ya zo daga Paris.
Na'am.
Na yi masa stringer, fixer, sorry.
Eh.
Na yi masa fixer. Fixer shine kamar somebody da yake iya guiding ɗin mutum zuwa wani abu, kamar guide kenan. To na yi masa guide, shi yana aiki da Radio France International, ni kuma ina This Day. To koyaushe nakan bi shi mu tafi wannan gurin. Shi ya ɗau labarinsa na gidan rediyo, ni kuma in samo labarina na jarida.
Kai kuma ka ɗauka na wannan jaridar. Na'am.
So wannan ma ya ƙara min ƙarfin gwiwa na ganin cewa yes, ina da sha'awar aikin jarida. So tun tasowa ta gaskiya, daga baya ne lokacin da na gama sakandare ma na samu sha'awar aikin jarida. Amma kafin in gama sakandare ni aiki na ke sha'awa na office work, shine typewriting ɗin nan shi na fi so. So daga baya kuma ka san bayan da Allah baya zaɓa wa mutum, sai na shiga na yi diploma a mass communication, sai na fara aikin jarida.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo wanda muke tattauna da Alhaji Ibrahim Garba Shu'aib, shugaban ƙungiyar wakilan kafafen yaɗa labarai a nan jihar Kano, kuma wato guda cikin wato manyan 'yan jaridu da ke kawo manya-manyan labarai a Najeriya. Kamar yadda kuke ji, kun ji tarihinsa da kuma abin da ya kai shi ga sha'awar shiga aikin jarida har ma ya tsinci kansa a ciki, har kuma yake shugabantar wani ɓangare na shugaban na wato wakilan kafafen yaɗa labarai a Kano. Za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da Da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, lokacin da ka shiga aikin jarida, kamar yadda ka faɗa cewar kana sha'awar irin ayyuka na zuwa ɗauko rahotanni, musamman wurin da yake da ban tsoro ko kuma abubuwan da suke da hatsari, kamar yadda ka faɗa irin wuraren yaƙi da sauransu. Ka ba da misali kamar lokacin da aka yi wannan hayaniya, lokacin da ake cewa waɗansu 'yan Taliban sun zo nan jihar Kano. Baya ga waɗannan, akwai waɗansu ayyuka ko kuma rahotanni da ka taɓa zuwa ko labarai da ka taɓa ɗaukowa wanda wato zai kasance zai ƙara zaburar da wasu 'yan jaridan wajen ganin sun karkata ko kuma sun mai da hankali wurin ɗauko irin waɗannan labarai kamar yadda kake da sha'awa a baya?
To, shi wannan aiki da muke yi babu fa inda bai kai mu ba. Ya kai mu inda muka ji da daɗi, ya kai mu inda muka sha da ƙyar.
Na'am.
Kuma wannan aikin akwai lokacin da ma ɓoyewa muke yi, ba ma nuna ɗan jarida ne kuma ɗan jaridan ma na guri kaza. Duk irin wannan ƙalubalen na fuskance su.
Na'am. To, mu fara da na wahalar, tunda aka ce bayan wuya sai daɗi, sannan mu je ga daɗin.
Kuma To ka san kamar na fara gaya maka,
Na'am.
akwai inda muka taɓa zuwa gidan wani babban mutum ne.
Na'am.
Shi babban mutum ɗin idan na ɗauko labarin masu kallon mu za su iya gane wa ake nufi, amma dai zan yi kurman baƙi. Bayan mun je an gabatar da juna, wallahi kafin ankara kawai na ji mutumin nan ya rufe ni da duka.
To.
Lafiya, me ya faru? Sai ya ce ai sun yi doka akan jaridar da nake aiki, da haka dan me zan zo mai gida? Aka rirriƙe mutumin dai ana babba shi haƙuri. Zuciya ta zo min irama, na dai haƙura. Daga ƙarshe aka dai sulhu, aka yi interview, aka gama, muka watse. Wannan bai sa na ji tsoro ba ko na karaya.
Na'am.
Na rubuta mai labarin shi daidai da abin da muka yi na aika. Zo dai ni kaga yayi min abin da ban ji daɗi ba, but I have to do justice to my in yi wa kaina adalci. In rubuta man labarin sai in tura.
Na'am.
Baya da wannan, wasu guraren ba na so in faɗa saboda wani abu in ka faɗa sai a ga kamar kana tona ma wasu asiri ne.
Na'am. A dama ai kawai sai dai ka bayar misali wajen
Kuma an san ɗan jarida da confidentiality da ɓoye wasu abubuwan. Kuma bari a ɗauke ka lokacin da ana hayaniyar Boko Haram.
Na'am.
Kullum abin da zuciya take raya mun, idan gari ya waye yau zan, haka nake kawo a raina, yau zan mutu. Saboda lokacin da muka gani a kafafen sadarwa na zamani, social media, cewar su 'yan Boko Haram sun faɗi sunayen wasu jaridu da suka ce jinin ma'aikatan ya halatta, wanda har da sunan jarida ta a ciki. Kullum tunani nake yi mutumin da ke bi na a baya ko wanda na gamu da shi, mai yiwuwa shi ma ɗan Boko Haram ɗin ne ko yana bi na ne zai kashe ni. Zulumi, rashin kana kwance ganye in ya faɗo kan ɗakin ka gani kake kamar sun zo. Sannan kuma ga labari kullum yana faruwa. Wani zubin an je an kai musu hari an kama su, wani zubin an je an rusa inda suke. Ga abubuwa nan da yawa za a kwashe mu mu je mu gani mu rubuta labarin. Kullum mutane ƙoƙari suke ce ai mun ga jarida kaza ta buga labari an yi kaza. Kuma na samu haɗin kai sosai daga gurin aikina.
Na'am.
Komi dare na aika labarin nan sai ya fita.
Sai an buga, sai an saka shi.
Komai dare in na aika shi sai ya fita. In bai fita a cikin takardar jaridar ba to zai fita a kafar sadarwa. Haka aka yi muka zama koyaushe muna ba da labari up to date.
Na'am.
Babu jin tsoro. Kuma sanda tafiya ta ƙara tafiya, Sai muka shiga harka ta ƙungiya. Wacce harka ta ƙungiya ɗin nan na fara da muƙamin sakataren kuɗi na ita Correspondent Chapel, wakilan kafafen yaɗa labarai na Kano.
Na'am.
Daga sannan na zama sakataren ita Correspondent Chapel ɗin. Na yi zama sakatare karo na farko, na zo karo na biyu. Kuma har ga Allah, sanda na fara aikin nan, sanda na zo garin nan, yadda na hango correspondent ana tafiya, yadda na hango correspondent na firgita. Kuma ban taɓa, in ka ce ma in maka rantsuwa ba zan taɓa samun wani muƙami ba a wannan lokacin, sai in rantse maka. Amma cikin ikon Allah, da suka ga yadda nake musu da ladabi da biyayya, da kansu suka ce da ni, zo ka tsaya financial secretary, za ta yi sakataren kuɗi kenan.
Na'am.
So from daga wannan lokacin su suka dinga cicciɗa ni.
Kamar wace shekara kenan?
Actually ba zan iya tuna shekara nawa kenan ba da na zama, amma ina tunanin tsakanin shekara ta 2007 kenan.
Na'am.
2007 sannan na zama sakataren kuɗi. So daga sannan kuma shine har Allah Ubangiji ya nufa na zama shugaban Correspondent Chapel karo na farko. Yanzu kuma Allah ya ƙara dawo da ni a matsayin karo na biyu.
Na'am.
Baya ga wannan kuma akwai shugabanmu na Najeriya na 'yan jarida, shi ma ba da daɗewa ba, wata 2 zuwa 3 a bayan nan, ya bani muƙami na babban mataimaki na musamman a gare shi, wanda yake kula da arewa maso yamma, North West, jihohi kusan guda bakwai kenan.
Na'am.
So ni duk wani abu da ya shafi shugaban 'yan jarida na Najeriya, so ni ne idonsa, ni ne wakilinsa a jihohi bakwai na arewa maso yamma.
Na'am.
Yeah.
To, aikin jarida aiki ne wanda ba ka raba shi da ƙalubale iri-iri. Ka fara ba da misalin wasu daga cikin abubuwan da ka fuskanta a ciki. Wane ƙalubale ne ya faru da kai a cikin aikin wanda ba za ka manta da shi ba?
Wato shi aikin jarida aiki ne mai buƙata. Buƙatar ko ita ce koyaushe ana buƙatar ka kawo bayani daga inda kake, ma'ana rahoto ake buƙata. To mafi yawanci ƙalubalen da muke samu shine, na farko, mutumin da za ka ke neman labari a gurin shi, shi baya kallon taimakonsa kake neman yi, gani yake kamar wata alfarma zai yi maka. While ni kuma a tunanina, a sanina, shi za ka yi alfarma domin shi za ka yi promoting, ba kanka kake promoting ba. Ɗaya kenan. Ƙalubale na biyu, mafi yawanci mutanenmu suna yi wa ɗan jarida kallon kamar yana roƙo. In ya zo neman labari a gurinsu kamar kuɗi ke nema. Wanda wallahi duk wanda ya sani, duk wanda nake mu'amala da shi, babu mutumin da zai taɓa zuwa gurin na ce ɓallan mun goro da sunan wai ya bani kayansa. Aikina ya kawo ni in daraja kaina, in mutunta kaina, ka bani labarin da nake nema, in kama harkata. Amma in buɗe baki in ce kawo wani abu ko ba ni, gaskiya ni wannan ban ma ɗauke shi aikin jarida ba, roƙo ne. Kuma har kwanan gobe kullum yaƙi muke yi da wannan, saboda ba mu da wata aiki, ba mu da wata sana'a da ta wuce aikin jarida. So bai kamata ko mu wulaƙanta ta ko mu ga wani ya wulaƙanta ta a ce za mu iya kau da kai ba. Kuma mafi yawanci kamar yadda na fara maka magana ƙalubale, kaga ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta yanzu shine zuwan sababbin hanyoyin kafafen sadarwa na zamani ɗin nan.
Na'am. Sadarwar zamani.
Ba ƙaramin ƙalubale ne a gare mu mu 'yan jarida. Na farko, mutum zai zauna a gida a ɗaki sai ya je ya ƙirƙiro labarin da ma ba shi sai ya yaɗa. Wannan ya zubarwa da mu, yana zubarwa da aikin jarida daraja, yana zubarwa da aikin jarida mutunci. Zo dai masu yin irin waɗannan ba 'yan jarida ba ne, domin shi aikin jarida akwai tsari, akwai dokoki nashi.
Na'am. To in datse ka a wannan gaɓar. A matsayinka na shugaba na wakilan kafafen yaɗa labarai, ga kuma irin ƙalubalen da ake wato fuskanta. To wane yunƙuri kuke yi wajen ganin kun daƙile wannan abu?
To, kaga mu a Correspondent Chapel wani abu ƙwaya ɗaya da duka muka yarda da shi shine mu yi aiki daidai da yanda dokar aikin jarida ta ce.
Na'am.
Kuma shi muke yi. Ba za mu je mu rubuta labarin da ba mu tabbatar da gaskiyarsa ba. Ba za mu je mu rubuta labari don mu ɓata sunan wani ba.
Ba za mu je mu buga labari domin mu anshi kuɗin wani ba. Aiki muke yi domin ya taimaki al'umma, ya taimaki gwamnati, ya kawo zaman lafiya, ya tabbatar da harkar tsaro, ya tabbatar kuma da mulkin dimokuraɗiyya. Waɗannan abubuwan su ne major major abubuwan da muka tasa gaba.
Na'am.
Bunƙasa harkokin kasuwanci, duk irin wannan. So idan ka zo ka yaɗa labarin ƙarya, ai ka kawo abin da ba zai kawo zaman lafiya ba. Ka kawo abin da zai iya rusa harkokin kasuwanci, har ita kanta dimokuraɗiyyar ma haka.
To wane mataki ake ɗauka wajen ganin an toshe waccan ɓarakar da take ko ta ɓalle ma ake fuskantar ƙalubale a kanta?
To waccan matakin da muke ɗauka shine, kaga koyaushe mukan ba wa mutanenmu horo na sanin makama aiki, kuma a gurin da ake ba da horon nan na sanin makama aiki, kullum ana ƙara gaya musu cewa ku tsaya ku bi ethics of journalism, shine dokokin tsarin aikin jarida.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi, tun daga sanda na zo nan a matsayin shugaba har zuwa yau, ban taɓa samun ƙorafi daga gurin wani mutum ko wata ƙungiya ko wasu mutane ko gwamnati ko wata jam'iyyar siyasa akan cewar mutane na mutanen Correspondent Chapel sun je sun yi wani labari wanda yake na ƙarya ko don su ɓata wani ko makamancin haka. Duka mu muna yin abunmu ne professionally. That is why muke professional, kuma muna tsayawa mu tabbatar cewa eh, za mu yi aikinmu as professionals.
Na'am. To waɗanne nasarori za ka iya bayyanawa wato ka samu a cikin wannan aikin, duk da dai ka fara zayyano wasu, musamman damammaki da ka samu a cikin ko a sanadin aikin ko a cikinsa?
To gaskiya duk kusan wani abu da na ka ganni na yi, aikin jarida ne. Aikin jaridar nan ba abin da bai yi min ba a rayuwa. Babu abin da bai yi min ba a rayuwa. Aikin jaridar nan ya sa na yi mallaki muhalli a garin Kano. Ba a magana wai a garinmu ko a wani guri. Na samu abubuwa, na yi abubuwa da yawa wanda dalilin aikin jaridar nan ne. Kuma ba inda bai kai ni ba.
Na'am.
Ba inda bai kai ni ba aikin jarida. Ga magana aure, ga magana aikin hajji, duk aikin jarida ne ya kai ni. Na zaga ƙasashe da yawa, duk aikin jarida ne ya kai ni. Kusan a Najeriya ba inda ban je ba, duk aikin jarida ne ya kai ni. So ni tsakanina da aikin jarida sai dai addu'a, sai kuma ƙoƙarin kare mai darajar shi, shi kanshi aikin, sannan kuma in kare wa kaina daraja ni da nake yin aikin. Amma aikin jarida tsakanina da shi sai godiya, sai kuma alhamdulillah.
To akwai na'am.
Kuma a cikin aikin jaridan nan, ɗaya daga cikin abu da zan iya faɗe shi ne, Allah ya ba mu iko na kafa kamfanin jarida mai suna Prime Time News, wanda wannan kamfanin duka wasu dokoki, duk wasu ƙa'ida da ake bi, sai da muka bi shi, sai da na tabbatar duk wata ƙa'ida, duk wani abu da ake bi mun bi shi, sannan muka fara aikinmu. Kuma kamar yadda na gaya maka doka, ka bi a hankali ka bincika, ba ma buga labari na ƙarya, ba za mu taɓa yadda mu buga labari na ƙarya ba. Saboda labari na ƙarya yana zubarwa da kafar yaɗa labarai daraja da ƙimarta. Su ma ma'aikatan gurin yana zubar musu da ƙimarsu. So kullum ƙoƙarin da muke shi ne mu sanar, mu faɗakar da mutane bisa tsari, ba wai bisa wani abu ba. Kuma alhamdulillahi a wannan aikin akwai manyan mutane da sun taimake ni iya da yawa. Malamaina ne a aikin jarida. In na rubuta labari zan ba su su gyara mun. In na yi wannan zan akwai har gobe kuma ana min wannan. Saboda ba wanda zai ce shi ya girma ba za a gyara masa ba. Har gobe.
Na'am.
Ɗan ƙarami ma in na rubuta zan miƙa masa in ce duba min wannan ko me ya kamata a yi. So wasu ba lokaci ne na in faɗi sunayen wane ya min kaza, wane ya min kaza ba. So ina ganin kawai sai dai in tattare su in ce musu Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ƙara musu lafiya, ya tsare su.
Na'am. Akwai 'yan jarida waɗanda suke ƙoƙarin tasowa ko masu sha'awar aikin. Akwai kuma waɗanda suke ciki waɗanda suka fara aikin ba da daɗewa ba. Wace shawara za a ba su?
To shawarar da zan ba su, su cire kwaɗayi, su yi karatu, su bi dokoki na aikin jarida, su kuma kare wa kansu daraja da mutunci, su kare wa aikin daraja da mutunci. Idan za su shiga aikin jarida, su shige shi kuma da manufa. Kada mutum ya shiga da manufar Ni zan samu kuɗi ko zan yi kuɗi a aikin jarida. Ba a yin kuɗi, ba za a yi kuɗi in aka shiga da wannan manufar ba. Ka shiga da zummar za ka taimaki al'umma, za ka kawo canji, canji na alheri, na ci gaba. Amma mafi yawanci in ka ga masu shiga yanzu, suna shiga ne da wata nufaƙa amma ba ta kawo ci gaba ba. So shawara ta a gare su, su canza su koma agent of change, wakilan kawo sauyi ga al'umma.
To madalla, muna godiya sosai. A masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kenan kuke kallo daga nan Matashiya TV, a inda muke tattauna da shugaban wakilan kafafen yada labarai a nan jihar Kano, Ibrahim Garba Shuaib. Kun ji tarihinsa, gwagwarmayar aiki da kuma irin kalubalen da ya fuskanta a cikin aikin, har ma da shawarwari da ya baiwa 'yan jaridu masu tasowa da waɗanda suke ciki a halin yanzu. Muna godiya sosai da fatan Allah ya saka da alkhairi.
To ni ma na gode.
A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba in Allah ya yarda, ba mamaki za mu ƙara gayyata ka cikin wannan shiri mai albarka.
To hakika ina godiya ga wannan kamfani na Matashiya, kuma dama wannan kamfanin namu ne. Kullum ina kan duba, ina bibiyar irin abubuwan da suke yi, kuma ya yi daidai da abubuwan da kullum muke gaya mutane na abu tsari, abu doka. Allah ya bunƙasa wannan kamfani, kuma ina ƙara kira ga jama'a da su ci gaba da bibiyar wannan tasha, domin tasha ce wacce take kawo labaru, hirarraki waɗanda suka shafi rayuwar al'umma domin kawo ci gaba. Ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da na samu muka yi wannan tattaunawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim Garba Shuaib kenan, shugaban wakilan wato ƙungiyar wakilan kafafen yada labarai a nan jihar Kano. Kun ji irin wato tattaunawa da muka yi da shi, kuma na tabbatar akwai wato ilimi mai yawa a cikin maganganunsa da kuma yanayin tsarin rayuwarsa har ma cikin aikinsa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. A madadin sa da waɗanda suka sada mu da kuma Murtala Ibrahim da wato Yahaya Balafage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin na 'Yar Cikin Gida. Bisalam.